Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Husaina Muhammad.
Husaina Muhammad.
Eh.
Rachel, ki riƙe mata abin magana. Daga ina?
Daga Zamfara, amma na zo daga Kaduna yanzu.
Daga Zamfara.
Eh.
Amma yanzu daga Kaduna kika zo.
Eh.
Faɗa mana ƙorafinki.
Ƙorafina akan gadon yarana da dangin su da mahaifiyar mijina sun ka riƙe, sun ka ce ana bin babansu marigayi bashi, kuma ba a bin shi bashi.
Ya aka kika san ba a bin shi bashi?
Shi ya faɗa min ba a bin shi bashi.
Kafin ya rasu?
Eh.
Da wata nawa ko da kwana nawa ya faɗa miki cewa ba mai bin shi bashi?
Da wata 6.
Da wata 6.
Eh.
Ya faɗa miki cewa ba a bin shi bashi.
Insha Allah.
To yanzu wannan idan kin faɗi ƙorafinki cikakke, har da yanda aka yi maganan wata mota da kika gaya min a waje, da maganan gida da ba ku a ciki.
Eh. Eh.
Zan faɗa miki abin da ƙila waƙala ne.
To.
Ba lalle daga wata 6 da ya gaya miki zuwa wannan lokacin bashin bai zo ya hau shi ba. Amma ko ma menene, tunda akwai wani abu a ƙasa wanda ya kamata a ce haƙƙinku ne da ke da 'ya'yanki an baki. Ya kamata ne wannan. Yanzu sai ki faɗa mana, kin ce ba ke kaɗai ba ne.
Ina da abokiyar zama da kuma ya batta da ciki ta haihi 'ya ɗaya yanzu.
Matar shi. A lokacin da ya rasu tana da cikin.
Eh, ya batta da
Bayan ya rasu ta haife ya mace.
Eh, yarinya. Eh, Amina.
Allah ya mata albarka.
Amin.
Ke 'ya'yanki nawa da shi kafin ya rasu?
'Ya'yana 3 ya banni da su.
'Ya'yanki 3.
Eh.
Da ya rasu, motar da kika bani labari ya bari, ya aka yi da ita?
To.
Wace irin mota ce?
EOD ce.
EOD.
Eh.
Ya aka yi da ita?
To wallahi ni ban sani ba. Ban san yadda sun kai da ita ba, da gidan da ɗan fili da ɗan sauran abubuwa na ɗaki ne.
‘Yan uwan shi duka suka riƙe?
‘Yan uwan shi duka tun da sun ce gadon na mahaifin shi ne. Wai shi kabi ne.
Na mahaifin shi?
Eh.
Motar na mahaifin shi ne?
A'a, maharin gadon ai na mahaifin shi ne. Sun ka ce yana bin shi.
Mahaifin shi yana bin shi?
Eh, yana bin alhajin ba.
Yana bin mijinki?
Eh.
To, kin ce min gidan da kuke ciki nashi ne?
Eh, gidan da muke ciki nashi ne.
To ya aka yi da gidan?
To wallahi ban sani ba, ni dai tun na gama ta kaba ba daɗi ba daɗi, mahaifiyar shi da ƴan uwan shi duk wallahi ko da ya mutu ba abin da sun kama. Ba abinci wallahi na ɗaki ne ma wanda ya ban muna, sun ka kulle ɗaki sun ka ce wai na yi sata, na sace mai kaya, kuma wallahi ban yi sata ba. So iyaka sati 3 da zai rasuwa kamar ya sani gidansu babban family ne, suna da wani abu in wani ya mutu ga gidan kawai sai su kwashe kaya su rarraba ba a ajiye ma magada. To kamar yana ji a jikin shi abin na mai ciwo don muna maganar da shi. Kawai sai ya buɗe wardrobe ɗin shi sai ya ce mani yan biyu, ni ce mashi na'am. Ko na mutu kake yadda a ba da wa'annan kayan nawa, tunda mutum ne mai sutura. Yana da sutura. Ni ce ka bar wannan magana, ya ce ah dole in yi mutuwa ai tana kan kowa. To ni kuma da ya rasu inda ban yi ba in gaya mahaifiyar shi, tunda na sa akwai takun saƙa tun farko da ni da ita tun kamin a aure ni, tsakanin da Allah ba ta yi na akan ma ba ta yi na tassa an ka nemo mai auren wata, ni sati na ɗaya da kaiwa an ka kai mai wata.
Satin ki ɗaya da shiga gidan shi a matsayin mata aka kawo wata?
Eh wallahi da tare za a yi, eh da tare za a yi. To ba ta yi na, baban shi yana yi na, amma irin dai kamar sun fi ƙarfin shi ne.
Ina zuwa. Satin ki ɗaya da aure da shi.
Eh, da tare za a yi kai ɗan hajiya.
Eh.
Da tare za a yi sai gidansu yarinya an kai rasuwa tana nan. To mahaifinsu shi mai yana da rufe asiri. In yaran shi na yi sauka ya kai su Saudiya, in suka dawo da Saudiya ya gina musu gida ya nema musu mata aure. To lokacin da ya nema mai wata mata wata budurwa sai baban ta ce yana son ta yi karatu. To Allah bai yi ba sai Allah ya haɗa ni da shi. Allah ya haɗa ni da shi ya zo gidansu ya yi bayani wurin mai gida.
Yanzu yanda kuka haɗu da shi, ki ajiye a gefe.
Eh.
Eh.
Abin da muke so mu fuskanta shine, ‘ya'yanki nawa yanzu?
Yanzu uku ya ban da su sai Amina.
Mata ne ko maza?
Namiji ɗaya, Muhammadu Faisal da Rumaisa da Nusaiba.
Sauran mata ne?
Eh.
Namiji guda ɗaya, mata biyu.
Eh, sai Eh.
Sai kuma kishiyanki ita ma tana da guda ɗaya.
Ƙwarai.
Ita yanzu kishiyanki tana ina?
Tana Zamfara.
Ta ci gaba da zama a gidan ne?
A'a, ai ina baro gidan ita ma tabbar gidan.
Eh. To, jama'a masu kallon mu da saurare, bayan baiwar Allah nan ta gama gaya min ƙorafin da ya kawo ta duka, da yake ta faɗa min cewa ba ta jituwa da mahaifiyar mijinta. Kun ga bai kamata mu kira mahaifiyar ba kuma tunda ma an samu akasi uwa ce. Sai na tambaye ta waye babba wanda ya girme shi a gidan akwai ko shi ne babba, sai ta gaya min cewa akwai babban yayansu. Na kira babban yayan nasa a waya. Sai ya gaya min cewa ita wannan motar an sai da ita an biya mishi bashi. Amma gida wanda ya mutu ya bari, sai gidan nan za a ba ma 'ya'yanta su gada a matsayin abin da mahaifinsu ya mutu ya bari. 'Ya'yan nan suna hannunki ne ko suna hannunsu?
Ai tun da ya rasu ko Hajiya gaba ɗaya ta canza ma har yaran ko abincin da ka ba su.
Suna hannunki ko Suna hannunki tun da ya rasu.
Suna hannuna. Eh. Eh.
To kun ga tun da yara suna hannunta tun da ya rasu kuma an ce gida sun gada, ya kamata a ce idan 'yan haya ne a cikin gidan nan in aka karɓa kuɗin haya an bata. An taɓa gaya miki cewa an sa 'yan haya ga kuɗin haya?
Yaron ta ne fa a ciki ta sa.
Ki amsa min kawai.
Ai ba a taɓa ba.
Ba a taɓa ba.
Eh.
Wanda yake ciki ya taɓa zuwa ya ce miki ga kuɗin da nake zama a cikin gidan wannan na haya ne da nake yi?
A'a, ni dai ni je bara.
Eh.
Shekara 1 da wata 2 kenan ni je ni magana saboda matsalar da babansu wanda ka riƙon su mai aure na kenan.
Eh.
Allah ya saka shi. Ni masa ta bayani ban ɓoye mata komai ba, ni ce amma ina son gidan nan da Alhaji Walalu yake ciki dan Allah a taimake ni. Ko ya dinga biyan haya ko ya hita a sa tunda yana ya ma fi mu tunda gidaje ne shi da yawa ne.
Na.
Mu kuma shi kenan ɗaya. Shine sai ta dai hana in ga 'yan uwan. Ta hana in ga 'yan uwan daga ni sai ita mun kai magana. To ni gaji da zama ni dawo. Ban da uwa ban da uba cikin garin nan. Wallahi abinci ma na ci wahala ya kama. Kwana na 4 katar ne ni dawo Kaduna. To can an yi sati ko biyu ne ko biyu ko uku kawai sai ta an ka kira mijina ya tura akawun an ka turo mai 25,000.
To a bayanin da nake muku da na kira shi ya min bayani cewa ita dai wannan mota an siyar an biya mishi bashin da ake bin shi, amma gida 'ya'yanta za su gada da kuma wancan mace wanda take ɗiyar kishiyarta. Sai na ce to amma sun gaji gida, to yanzu ya maganin gidan yake, a hannun wa yake? Sai yake ce min a'a, maganan gida fa bai kankama ba tunda shi ne ya kawo wannan shawarar, amma akwai wasu a 'yan uwa waɗanda ba su yarda da hakan ba. Sai na ce to yanzu a matsayinta na waɗanda 'ya'ya suna hannunta kuma ka ce sun gaji gida ba a bata takardun gida ba, kamar gida baya hannunta kenan. Sannan tambayoyin da na mata cewa in ma 'yan haya ne ya kamata kuɗi yana zuwa gurinta da wancan 'yar kishiyan nata. Sai ya ce min to ni yanzu zan ɗauki gida in ɗaura a kan ta ne sai ta gane an bata gida. Na ce a'a. Sai ya ce to ni yanzu ma abin da za a yi, ka ce ta je kotu kawai sai a bi mata haƙƙinta.
Sun fi ƙarfi na, masu arziki ne, masu kuɗi ne. Ban iya da su.
Yanzu za ki ba mu nambar shi sai mu kira shi.
To.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin.
Mummy Police a karɓo mana nambar.
Alhaji Lawali.
Kin karɓo nambar? Sunanki kika ce?
Husaina.
Ɗauki abin magana.
Husaina Muhammad.
Nambar shi Alhaji Lawali za mu kira. Nambar ita ce 080
Na'am.
32 31 50.
Na'am. Na'am. Na'am.
Mm.
Mm-mm.
A shafukanmu na sada zumunta, Abubakar bin Idris ya ce ɗan Hajiya Rachel fa ta gaji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da yamma.
Yawwa.
Sunana Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya.
Eh?
Sunana Usaina Abdulkadir ɗan Hajiya.
Na jaya.
Lafiya ƙalau, ina kiranka daga nan gidan rediyon Human Rights Radio and Television Brekete Family. Da ni da kai muna kai tsaye a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa a rediyo da talabijin.
Ba ni da lokacin magana na yanzu don ina wajen tafsiri.
To, ya yiwu mu kira ka zuwa yaushe kenan? Kun gani? To, ai, kun dai gani kuma kun ji. To, gida dai tsohon mijinki ya mutu ya bari, kuma 'ya'ya suna nan.
Suna nan.
Kuma gado ma Allah ya sa ba shari'a ba ne. Gado in dai har aka bi ƙa'ida, Allah ne ya raba abin shi.
Insha Allah.
Kuma baiwar Allah nan da ta zo, alhamdulillah, ba ta ɓoye cewa akwai wata 'yar ba wanda nashi ne, akwai wata matar. Sannan ke da kanki kin mai takaba ko baki mai ba?
Na mai.
Kin mai takaba? Ya kamata ta gaji wani abu ko bai kamata ba? Ki je ki zauna ki kwantar da hankalinki.
To Allah ka taimake ku.
Gado sai kin karɓi abinki. Duk abin da yake haƙƙi naki da na 'ya'yanki guda uku da kuma na wancan ɗiyar kishiyan naki.
Allah ka shige.
Ita ta mai takaba ko bata mai ba?
Tare mun kamar shi.
Ita ma ta gaji wani abu ko bata gada ba? Za a bata kayanta.
Allah ka ansa.
Insha Allah.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsare gabanka da bayanka.
Masu kallon mu da saurari a daidai wannan lokaci, awa ɗaya ya kai kuwa?